Wa nafa an sahibu al-imani hina fa'alaha hina fa'iluha. Allah madaukin sarki ya korewa barawo imani a lokacin da yake kan yin satan. Faqala sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo a lokacin da yake yin sata, manzo Allah ya ce ba zai yi yana kan yin satan kuma yana mumini ba, manzo Allah ya ce ba zai yi ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin Al-Fatawa Al-Kubra da yake sharhin wannan hadisin, abu uku manzo Allah ya hana, ya hada a waje ɗaya. Yace la yazni zani hina yazni huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu huwa mu'min, wa la yashribu al-khamra hina yashribu huwa mu'min. Manzo Allah ya ce barawo lokacin da yake satar, annabi ya ce ba zai yana mumini satar ba. Mashayin giya ba zai yana shan giya lokacin yana muminin ba. Mazinaci ba zai yana yin zina lokacin yana mumini ba. To sai Ibn Taymiyyah ya ce abin da ake nufi shine duk mutumin da yake da haƙiƙatul iman, khalisal iman, yake da haƙiƙanin imani na gaskiya, cikakken imani, cikakken imani, imaninsa cikakke ne, ya kamata imanin nan ya hana shi yin sata. Duk lokacin da ga mutum zai je sata, to cikakken imaninsa ya ragu, imaninsa ba cikakke ba ne, ya ragu ƙwarai da gaske. Shi yasa ma har zuciyar shi za ta iya ƙeƙashe wanda har zai je ɗauki abun wani. Ibn Taymiyyah ya ce duk lokacin da ka je za ka ɗauki abun wani za ka yi sata, mala'ika zai cire imaninka ya ajiye a gefe. Lokacin da ka gama satar sai a miyar maka. Ya ce kuma duk lokacin da abu ya fita bai komawa duka.